Mugun Nufi, littafi na 55. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Mugun Nufi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Abba ya ce, "Yauwa Umar, gashi nan ma faɗi sakamakon dan ya ji da kunnen shi, sauri nake yi." Umar ya warware takarda ya kalli Ahmad da shi ma yake kallon sa kafin ya ce, "Sakamakon ka Ahmad ya nuna babu komai, jininka normal, babu wata ƙwayar cuta a cikinsa. Ta ɓangaren genotype ɗinku ya yi daidai, ko a AA, kowa AA ne, ita ma AA ce, sai dai a cikin jininta akwai ƙwayar cutar." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ni da ku za mu ɗaura ko? Shiru kowa yana kallon Umar, jin yayi shiru bai ƙarasa faɗa ba, yana duba kiran da yake ta shigowa wayarsa. Kashe ƙarar wayar yayi, ya kalle su ya ce, "Ku yi haƙuri Abba, gwajin da aka yi ya nuna tana da cutar malaria da typhoid a jininta. Bayan wannan ita ma bata da wani ciwo kamar shi." Lumshe idanuwa Ahmad ya yi sauƙi ajiyan zuciya da bai san dalilinta ba. Ya buɗe idanuwansa, karab suka da idanuwa da Momi ta sakar masa harara, ta kalli Umar ta ce, "Ko irin toilet infection ɗin nan ma ba a gani ba?" Umar ya ce, "Babu komai, jininta lafiya lau yake, banda ma malaria da typhoid, bata da wani ciwo a jikinta." Abba ya sauke numfashi ya ce, "Shikenan Umar, aikinka ya ƙare, na gode." Abba ya ce, "To sai magana tsayar da rana, za a faɗa musu nan da sati 2 za a yi bikin tun da ka shirya ko?" Ahmad ya kasa cewa komai. Dada ta ce, "In yayi maka tsayi ka faɗa a rage, babu abun da Allah ya rage ka, kana da komai, za ka yi biki ko gobe aka ce Allah ya hore maka." Nan ma bai ce komai ba, idanuwansa a buɗe yana kallon ƙasa. Tsaki Abba ya ce, "Munafurcin banza, munafurcin wafi, zan kira kawun nata ma gobe gobe in Allah ya kai mu a sanar da su, sai su fara shiri, kai ma sai ka yi naka shirin." Da ta ce, "Allah ya kai mu ya sanya alkhairi da albarka Ahmad ya saka, sai dai mutuwa ne ta fitar da ita daga gidanka." Shi kaɗai ya amsa da amin, ya sani bai san Umar ba ko shi ma dai ya amsa. Daga nan dai ya miƙe ya fita. Shi ma Umar ɗin ya bi bayansa. Tare suka jera suna tafiya, Umar ya ce, "Angon 2 weeks, abu kamar wasa, kaga ya zama gaske ko? Hali ya dawo kenan. Me nan ba za ka yi magana ba?" Umar, kaina ya ɗauki caji sosai. Aisha na gida ko magana fa ba ta yi min. Ga momi na fushi da ni, hatta mami ma mai goya min baya akan wasu abubuwa, ita ma yanzu ta ɗauke min wuta, dole ma na damu ai. Umar ya ce, "Gashi nan kana ta rama ai. In kuma ma baka cire damuwar ba wallahi haka zaka kare a tsaye, dama kai ma ba wani mai aukin kirki ba." Ahmad bai ce komai ba. Umar ya ce, Ka sanar da Husna ɗin?" Ya girgiza kai alaman a'a. Umar ya ce, "To me yasa baka sanar da ita ba?" "Na ga su ma mutanen gidan ba su faɗa mata ba, dan ma da suka zo zan ɗauki simple, har ma na ‘yan uwanta ma aka ɗauka, dan ma kar ta san ita kaɗai ma za a yi wa. Da yake tana da ƙarancin wayo bata gane komai ba. Za ta ji yanzu," ya faɗa yana kallon agogon hannunsa. Umar ya ce, "Za ta yi kwanan farin ciki wanda ma bata taɓa yi a rayuwarta ba. To ya za ka yi da lefe? Kaga abun fa ya zo dole fa, duk abin da za ka yi kai yanzu." Ahmad ya dafe kansa, shi ma ya ma manta da wani wai batun lefe, ya ce, "Na ma manta, amma yanzu ka tuna min zan bayar a yi. Wa za ka bawa? Matarka? Matata kuma? Anti Lubuna fa?" Ba za ta yi ba, ita ma haushi na take ji. Umar ya ce, "To Allah ya kyauta, sai ka kawo kuɗi. Ko akwati uku ne aka mata ai ta isa." Ahmad ya kalle shi suka da idanuwa ya ce, "Wani irin uku kuma? Ana zaune kalau kamar wata bazawara." Umar ya ware idanuwansa ya ce, "Oh, sun yi kaɗan ko? Na ma manta fa, ashe budurwar ce sabuwa dal a leda." Ahmad ya kalli Umar da yake kallon wani wajen daban, ya san magana ya faɗa masa a fakaice, amma bai nuna ba, ya basar da zancen. Umar ya ce, "A wannan gidan za ta zauna kenan?" Ahmad ya ce, "Ni ma ban sani ba. Raba su za ka yi?" "A'a, ba na ra'ayi." "To ina za ka saka ta?" "Ban sani ba." "Umar, ka daina min wannan tambayar dan Allah, za ka sake ruɗa ni," ya faɗa a gaje cikin nuna ƙosawa da maganar. Umar ya ce, "Daga baya kenan. Ni kaga tafiyata." Yana faɗa ya ƙarasa inda motarsa take ya shiga, shi ma ya shiga cikin gidansa. Falon ƙasa shiru bata nan, ya hau sama ya tarar da shi a gyare babu ƙazanta, ya wuce zuwa ɗaki. Wanka ya yi tare da sallah, sannan ya fito zuwa ɗakinta. A buɗe ya gan shi tana zaune tana shan yogurt a kofi, ya zauna kusa da ita yana kallon ta ita da cikin nata. Ta nuna ma bata san ma da mutum a wajen ba, bata yi ba. Bata nuna alaman ma akwai mutum ma a rayuwarta a kusa da ita ba. Ta ci gaba da shan yogurt ɗinta hankalinta kwance kuma a natse. Hannunta da babu komai ya riƙe yana ta murzawa a hankali, bai kuma ce mata komai ba. "An fasa auren ne?" Ta faɗa tana kallonsa da fuskarta da take a tamke. Ajiyan zuciya ya kalle ta ya ce, "Ba a fasa ba Aishatu, za a yi.
Zami hannuwanta ta ita ce, "To me yasa ma zaka zo ka riƙe min hannu?" "Saboda ina da ikon yin haka. Me yasa kike wahalar da ni da wannan shirin naki, Aishatu?" Kuka za ta fara yi, yayi saurin jawo ta zuwa kirjinsa yana shafa bayanta a hankali ya ce, "Kar ki kuka dan Allah, bana son ganin hawayenki. Me yasa kike son zubar da su bayan ma kin san ma bana son hakan?" Cikin kuka ta ce, "Ya Ahmad, wata fa za ka auro mu, mu zauna mu biyu kenan ni da ita." Ba na son kina wannan magana, amma kin san ai matsayinki a wajena ko? Ina tantama akan hakan. Me zan yi da zaka saka? Me zan yi da zai saka ki amince da matsayinki? Faɗa min zan yi. Faɗa min ko menene zan yi, ki faɗa min komai wahalarsa zan yi. Ka fasa auren Husna shine zai tabbatar min da kana sona. Shiru yayi bai amsa ba, ya ci gaba da shafa bayanta a hankali har kukan nata ya tsagaita, ya ɗago fuskar ta ya ce, "Kin yarda da ni, Aishatu?" Kai ta ɗaga alaman eh, ya ce, "Kina so na?" Nan ma ta ɗaga kai alaman eh, ya ce, "To ki saka a ranki babu wata wacce za ta fi ki a wajena, ko wace ce ita. Ina son ki, ina ƙaunar ki ba kaɗan ba. Wallahi ba zan taɓa wulaƙanta ki ba domin ke ta daban ce a cikin rayuwata. Ke jini ta ce Aisha, ba zan taɓa ƙin ki ba, kuma ba zan taɓa son wata sama da ke ba. Ki yarda da ni, kin ji?" Cikin kuka ta ce, "Amma ai kana son ta ko?" Ya rausayar da kai ya ce, "Haba haba Aisha, to sau nawa zan maimaita miki wannan maganan ne? Yanzu fa kika ce kin yarda da ni, to me kuma na dawo da ita baya? Sai dai in ma baki yarda da ni ba ko kaɗan." Shiru ta kuma yi, ya ce, "Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ni naki ne har abadan. Ko me kike tunani ma ba zai faru ba. Kishi na san dole ki yi shi, amma ki kwantar da hankalinki, ki daina yi wa kanki horon yunwa. Ba hukunci ba ne wannan domin za ki cutu." Hannayen da ta zura a gadon bayansa tana riƙe da shi sosai tana jan numfashi. Alaman ma ba ƙaramin kuka ta sha ba. Ganin hakan sai ya ji ya yi shiru, tsinin cikinta yana ƙara abun nan nashi sosai. Sun jima a hakan dai kafin nan ta ji saukar numfashinta, alaman ma ta samu bacci, ya ji saukar numfashi. Lallaɓawa ya kwantar da ita ta kwanta ta ya kashe hasken ɗakin ya kwanta a gefenta shi ma. Washe gari da safe ya samu ta ɗan saki jikinta, babu kuka, babu daure fuska, tare suka shirya da suka tafi aikin. Ta takura masa wai sai ta je, shi kuma kawai baya son ƙara mata wani damuwa, shi yasa ma ya haƙura su tafi aiki ɗin. A ɓangaren Husna bata san ma me yake faruwa ba har washe gari da gari yayi haske sosai. Sannan ne uncle ɗin ma ya tura aka kira masa ita falonsa kafin nan ya fita ta zauna ya ce, "Husna, kin san me yasa na kira ki a yanzu?" Girgiza kai ta kana ta ce, "A Daddy, ban sani ba." Ya ce, "Magana ce a bakina wacce in na faɗi miki ina da tabbacin za ta saka ki a nishaɗi da farin ciki." Ya ce, "Shekaran jiya an zo an nemi aurenki kuma na ba da ke." Da hanzari ta ɗago kai ta kalle shi, ya ɗaga mata kai ya ce, "Abin da kika ji shi na faɗa miki Husna. An zo neman aurenki kuma na bayar." Zara idanuwa take domin jin abin da take kamar a mafarki, wai an ba da ita, don ta san babu wasa ko zolaya tsakankaninsu. Da ta ce ko dai zolayar ta yake, amma ta san tun da ya ce haka to haka ne, shi ba abokin wasanta ba ne. "Kin yi shiru." Ya katse mata tunani, ta kalle shi ta ce, "Babu komai Daddy, duk yadda kai daidai ne." Matarsa da take kusa da shi ta yi murmushi, shi ma haka ya ce, "Kin karɓi mijina kenan, tunda ma baki ji ma waye ba ko?" Kai ta ɗaga alaman eh ta ce, "Na san ma ba za ka bani wanda bai dace da ni ba, ai Daddy." Sosai ya ji daɗin kalamanta ya ce, "Ina na ji daɗin abin da kika faɗa Husna, na gode da kika ɗauka a matsayin mahaifinki kika ɗauke ni. Auren naki ba zai ja lokaci ba, nan da sati 2 za a yi a gama, shi yasa jiya kuka je gwajin jini da ake yi kafin aure kuma an tabbatar da komai naki lafiya lau yake. Yanzu an tsayar da rana, sati 2 mai zuwa za a ɗaura musu aure." "Aure ni Husna?" ta faɗa. Bata san ma ta faɗa ba saboda mamaki da al'ajabin da ya kusa sumar da ita a wajen. Jin abin da ta ce sai Daddyn ya murmushi ya ce, "Ke fa Husna, aure kuma na gata za a kuma aurar da ke ga miji ma na kece raini. Babu wanda ba zai ga mijin nan naki ba bai taya ki murnar samunsa ba Husna." Husna dai ta kasa rufe baki sai kallon Daddy da take, ya ce, "Ahmad wanda ya taimaka miki akan komai na rayuwarki shine ya tura iyayensa aka nema masa aurenki. Yanzu haka nan da sati 2 ke mallakinsa ce Husna." Zumbur ta miƙe tsaye dan fa ita ji take abun kamar mafarki, in ba mafarki ba ne to tsokana ce. "Zauna Husna, ki natsu ki zauna." Wacce take zaune a gefensa ta faɗa tana kallonta, ta koma ta zauna tana kallon shi ta ce, "Daddy, na san kai ba abokin wasana ba ne, amma me yasa yau ka ɗauke ni jikarka a maimakon ya?
Dadi ya murmushi ya ce, Husna, ba wasa nake miki ba, da gaske nake miki, Ahmad zai aure ki. Ba a sanar da ke ba sai da ma komai ya kammala, shi yasa shi ma bai neme ki ba. Da gaske yanzu Ahmad ne zai aure ni? Ahmad likitan kimiyya fa, yana da mata kuma fa, kuma ta ya zai aure ni? Dadi ya ce, natsu Husna, ki dawo cikin hankalinki, Ahmad shine zai aure ki. Kin san dai ni ba zan yi miki ƙarya ba ko? Kuka ta fashe da shi wanda ta rasa ma na me, na farin ciki ne ko na bakin ciki. Dadi ya ce, ko ba kya son auren nashi ne, naga kina ta kuka. Matarsa ta girgiza masa kai alaman yayi shiru domin ta san farin ciki ne sa ta take yin kuka. Husna, je ki shirya, zaki koma Kaduna yanzu. Ai kamar jira take, ta kwasa a guje ta fita zuwa ɗakinta da take sauka. Zagaye ɗakin take kamar wani mai basir, ko na ce ma mai naƙuda, tana kuka tana kuma dariya kamar ma dai wacce ma ta samu taɓin kai. Ahmad fa, anya Dadi ya ji daidai kuwa? Ta ya ma zai aure ni bayan ma ya san wace ce ni? Me zai nema a wajena da zai aure ni bayan ga matarsa? Anya ba mafarki nake ba? Ta faɗa tana taɓa fuskarta wai ko za ta farka daga bacci. Gaske ne, da gaske ne Ahmad zai aure ni, wayyo Allah na, ni Husna ina zan saka raina? Ta faɗa tana kuka tana kuma dariya, ta faɗa kan gado. Ta ma kasa tantance yanayin da take ciki gaba ɗaya. Tana wannan yanayin aka ce ta zo su tafi Kaduna. Sai a sannan ta kwaso kayanta tana zubawa a trolley, duk ta bi ta ruɗe kamar ba ita ba, haka ta koma. Lokacin da suka shiga Kaduna, tana shiga gida mama ta taso ta ta rungumo ta tana faɗin, amaryar Ahmad, sannu da zuwa. Sak ta yi ta ɗago daga jikinta ta ce, da gaske ne kenan mama? Da gaske ne Husna, Ahmad zai share miki hawayenki da yake zuba daga idanuwanki kullum Husna. Ahmad ya gama miki komai a duniya, baya gudunki, ko yaushe sake kusanta kansa da ke yake. Ta faɗa tana sake rungumanta tana kuka, ita ma tana kuka. Haka suke ta kukan farin ciki tsakankaninsu. Sun cima a haka kafin Husnan ta ɗago ta ce, da gaske shine ya nemi aure na da kansa? Mama, mama, na kasa yarda, gani nake kamar mafarki nake, ba gaskiya bane. Mama ta ce, gaskiya ne Husna, da gaske ne Ahmad shine zai aure ki. Kuka ta kuma fashewa da shi, ta durƙusa a wajen tana faɗin, tausayi na yake mama, yana matuƙar tausayin halin da nake ciki, shi yasa ma ya yanke hukuncin aure na. Ban cutar da shi ba kuwa, ban shiga haƙƙinsa ba. Me yasa kika faɗa masa yanayin da nake ciki mama? Kin gani gashi ma a kaina zai tausaya, zai tauye rayuwarsa. Ban dace da shi ba mama, wallahi ban dace da shi ba ko kaɗan, ni ba kalarsa ba ce. Zan cutar da shi, zan kuma cutar da matarsa. Ta faɗa tana kuka sosai, ita ma maman kuka take yi. Allah ne ya shigo da shi rayuwarki Husna, shine bangonki. Yana son ganin rayuwarki cikin turba mai kyau da walwala da ilimin Husna. Hankalinsa ya tashi tunda kika je neman miji Abuja, ya kira ni ya faɗa min komai Husna. Hankalinsa ya tashi sosai, tsoronsa kar hakan ya saka ki ki koma abin da aka bari a baya. Shine yanke hukuncin share miki hawaye ya aure ki Husna. Da me zaki saka wa bawan Allah nan? Sai dai addu'a tsakaninku. Kuka Husna take yi sosai, ta ce, mama, mama, shiga ta cikin iyalansa daidai yake da tarwatsa musu kimar iyalansu. Ko da yaushe matsala nake zamar musu tunda na shiga rayuwarsa. Ina jin tsoron kar auren nan ya jawo matsalar da ba za a iya toshe ta ba. In kika duba abin da ya faru a baya, in aka ga ya aure ni hakan zai saka mutane su fara zargin abin da na faɗa akan shi gaskiya ne mama. Na haƙura, zan ci gaba da rayuwata a haka, shine yayi shi ma ya ci gaba da tasa rayuwar. Da na cutar da shi gwara matawa rayuwar ta cutu, bana buƙata na cutar da ya Ahmad, ba zan iya cutar da rayuwarsa ba. Rarrashinta maman ta dinga yi tana ta lallaɓa ta, ta kai ta ɗaki ta yi wanka, ta canza kaya, ta bata abinci ta ci, har a lokacin kuka take yi. Kanta ya riƙe yana ciwo sosai, da ƙyar dai take iya magana. Maganin ciwon kanta ta bata, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Washe gari ta kama Juma'a ce kamar koyaushe, safiya aka fara yi, baƙi suka fara zuwa gidan, yana ɓangaren su. Bai fita ba don ma aikin dare zai yi. Yana tsaye a baranda yana kallon ƙasan gidan, tunanin da ya saba ko yaushe yake yi. Husna ita ce ta faɗo masa a rai tunda da aka fara hayaniyan nan bai waiwaye ta ba. Ya kamata a ce kuma ya neme ta ko don ma jin ta bakinta a kansa. Ya juma zai dawo da niyyar ɗaukar wayarsa. Ya juya zai dawo da niyyar ɗaukar wayarsa, ya ji ya bangaji cikin. Da sauri ya juyo yana kallon ta ya ce, ya Rabbi, Aishatu, baki ji ciwo ba? Babu abun da ya faru. Ko kin ji zafi ne? Ya faɗa a ruɗe yana kallon ta, sai ya bata dariya ma ta yi murmushi ta ce, babu komai fa, zan je aiki ne na gan katse. Ta faɗa fuskar ta ba yabo ba fallasa. Zan je, ke nake jira dama.
To mu je, ta faɗa tana yin gaba, shi ma ya fito. Ba su shiga cikin gida ba ma suka tafi aiki. Bayan masallaci suka dawo, ta shiga gida ta yi wanka, ta canza kaya, sannan ta fito zuwa cikin gida. Hirar da ta zata kuwa ita ta samu ana yi, tana shiga yayyanta da Anti Lubuna suka yo mata ca akai, kowa da abun da yake faɗa, ita dai kan bata tanka musu ba. Ƙarshe ta miƙe ta shiga wajen da ta bar musu wajen, domin dai sake karya mata zuciya suke yi, babu abun da suke face damunta. Bai shiga cikin gidan ba sai da masu Abba suka dawo, ya shiga da niyyar yi musu barka da Juma'a. Bayan sun gaisa ne har ma zai fita, Abi ya ce, "Ahmad, ban ji kana maganar inda ma za ka saka matarka ba." Ya dawo a sanye ya zauna ya ce, "Ai Abi, dama na yanke hukuncin a zuciyata, ban faɗa ba ne, za ta zauna a gidan da muke na yanzu." Abi ya ce, "Ban gane ba, ina kenan?" Ahmad ya ce, "Bana da ra'ayin raba waje. Shi ne ya sa na yanke hukuncin Aisha za ta zauna a sama, ita sai a bar mata ƙasan gaba ɗaya." Mummy ta ce, "Sama akwai kicin ne?" Ahmad ya ce, "Babu babban kicin sai ƙarami. Za a kashe ɗaki guda ne cikin three bedroom ɗin na saman, sai a mayar da shi kicin." Abba ya ce, "Kai kuma mai gidan fa?" Ahmad a daure yake jin kansa gaba ɗaya, kwana biyu baya iya sakewa da iyalan gidan gaba ɗaya. Ya ce, "Apartment ɗina na gidan nan shi zai shiga daga ciki, in ya so sai a sake saka katanga a tsakiya." Abba ya ce, "Ba haka za a yi ba ai. Ita Miman a bar natan inda take zaune, ba sai an sha wahalar canza ɗaki ya koma kicin ba. Ita kuma amaryar taka sai ka bar mata tsohon apartment ɗin nan naka, ya ishe ta zaman duniya dai." Mummy ta yi carab ta ce, "Ai hakan ma ya yi. Ya sauke katangar da ta raba mu ya shiga da shi gidansa. Ya sake jan wata, ita ga nata, shi kuma shi da Mima." Kallon su yake kawai dai da mamakin rashin son aure da suke a saka idanuwansu. Rashin son auren da suke sanya idanuwansu ya rufe gaba ɗaya, ba sa ganin rashin adalcin hakan. Ya ce, "In aka bar wa Mima gidan ita kaɗai, na ba wa Husna wannan ban yi adalci ba sam." Lallai Ahmad, har su Abba za ka faɗa wa ba kai adalci ba? Anya yarinyar nan bata yi maka asiri ba? Anti Lubuna ta faɗa tana kallon sa. Momi kamar jira take ta ce, "Bar shi, ai mu zai faɗa wa adalci akan wata banzan yarinya." Ya Suleiman da yake zaune ya ce, "Abba, ban shiga maganar ku ba, amma maganar Ahmad ita ce gaskiya. Akwai rashin adalci tsantsa in dai har ma aka ba wa Mima gidan da suke ciki ita kaɗai, aka ba wacce zai aura kuma wannan ƙaramin wajen. Allah sai ya kama shi matuƙar ma ya hakan, domin dai yadda Mima take matarsa haka ita ma za ta kasance. Babu ruwan Allah da ta yadda aka ɗaura aure. Tunda dai aure aka ɗaura, aure ya ɗauru. A gani na ku bar shi yayi yadda ya ce ɗin. In ba haka ba wallahi za ku saka Allah ya saka mata." Abba ya ce ni dai kai. Abba ya ce, "Ni gida ɗaya ne ba na son su zauna da yarinyar." Ya Suleiman ya ce, "To kaga shi kenan, sai ya samar mata wani gidan kafin ma ya samu lokacin da za a yi wanda ya fi wanda yake ciki, sai ya haɗa su, amma bambanta musu waje rashin adalci ne ƙarara. Akan me ma za a raba musu waje? Yadda Ahmad ɗin nan ya faɗa haka za a yi, shine adalci." Dada ta faɗa tana fitowa daga ɓangarenta, hannunta riƙe da goro tana ce. Mummy ta kalle ta za ta yi magana ta ce, "Kina cewa tak, wallahi yau ba gobe ba zan nemo wa mazajen ku aure duka su ƙara aure, a kuma kawo su gidan nan ku zauna tare. In kuma kina ganin ba zan iya ba ce, ce wani abu ki gani, ki ce kanzir ki ga aiki da cikawa, uwar 'yan magana." Duk Momi ta yi da bakinta tsaf. Dada ta san za ta aikata ƙaramin aiki ne ma cikin ayyukan Dada, shi yasa ma ta yi shiru. Da ta ce, "Kai Ahmadu, kai yadda ka ce haka shine adalci, ko me ka yi wa Mima ita ma ta yi mata. In ma ba haka ba kai Allah zai kama ba su ba. Ya maganar yi mata lefe, ka ba wa Lubuna kuɗin?" Lubuna ta kalli Dada, ita ma ta kalle ta tace, "Lallai. Kalle ni da kyau, ke za ki siya komai kamar ma yadda kika yi na ‘yar uwarki." Ahmad ce, "Ba sai ta yi ba ma Dada, na saka za a yi. Gwara ma haka dan ma ɓata maka rai za ta yi. Kuma ina faɗa muku wannan daurewar Ahmad, daure ma Ahmad fuskar da kuke duka akan idanuwa na, ku yi ku kiyayi lokacin da zan rama masa." Ta faɗa tana nuna musu dukkaninsu kafin nan ta juya ta koma ɗakinta. Ta juya ta koma ɗakinta, bai ce komai ba, ya miƙe ya fita, ya kalli agogon hannuwansa ya ga ƙarfe 2:15. Ya shiga cikin gidansa, yana shiga Mima ta shiga, ita ma ya kalle ta, har za ta wuce sai ta dawo ta ce, "Yanzu kayana na ƙasan nan duka na kwashe kenan?" Kallonta shi ma ya ce, "Mm, ki kwashe." Yana faɗa ya hau sama ya barta a wajen a tsaye, domin dai baya son magana shi ma.
Maimakon ta yi abin da ta tambaya, kawai sai ta fita ta koma cikin gida, ji ta yi gidan ya ishe ta gaba ɗaya. Washe gari Asabar da lokacin ya tashi ma ya je ɗakin. Ayya, ni ma har ta bani tausayi. Kai, ikon Allah. To. Wani mawaƙi ya ce wai zama da kishiya tilas ne ba don dukansu sun so ba. Wato da wacce ake samu da kuma wacce za ta zo duka ba don sun so ba ne ake yin zama wuri ɗaya, sai don dole. To Allah ya ba ku ikon yi ma junanku adalci, Allah ya ba ku haƙurin jure zamantakewa da ba a san ranar rabuwa ba, tunda mutuwa ce ake fata ta raba in ba wani dalili ba, ba a fatan wani abu shiga tsakani in ba ita mutuwar ba. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.